Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta yi Allah wadai da yunƙurin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga. A wata sanarwa da sakataren hulɗa da jama'a da 'yan jaridu na majalisar, Bello Kurya Madora, ya fitar, ya ce kira da wasu ke yi na a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga ba zai taɓa magance matsalar ba ta kowace hanya. Sanarwar majalisar ta biyo bayan kiran da mai tsawatarwa na majalisar da ke wakiltar mazaɓar Anka, Honorable Rilwanu Marafa Gambo, ya yi. Na Gambo ya ce rahotanni da suka ishe su sun nuni da cewa yadda wasu marasa kishin ƙasa suke kiran da a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da mahara da suka addabi sassa daban-daban a jihar da suke fama da ƙalubalen tsaro, wanda a cewarsa sun hakan ne don cimma manufa irin ta siyasa. Daga ƙarshe, mai tsawatarwa na majalisar ya yi kira da 'yan majalisar da su ja hankalin gwamnatin tarayya da ta jihar Zamfara da sauran hukumomin tsaro da su ɗauki mataki akan masu kira da a yi sulhun da 'yan bindigar.